Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Zan iya kayar da shugaba Tinubu idan aka gudanar da sahihin zaɓe, a cewar Dino Melaye. Ƙasar Turkiyya za ta kafa sansanin horas da sojoji a Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP tare da komawa APC mai mulkin Najeriya. Shekarau ya sanar da hakan ne a ranar Lahadi a gidansa da ke Kano. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne bayan shawarwari masu zurfi da nazarin zaɓuka daban-daban. Ya kuma hijira tare da Sanata Bello Hayatu Gwarzo yayin da ya nemi haɗin kan magoya bayansa kan wannan matsaya. Matakin nasa ya biyo bayan murabus ɗinsa daga PDP nan take, kamar yadda bayanai a cikin wasiƙar da ya aikewa shugabannin jam'iyyar a matakin gunduma ya bayyana. Wannan sauyi na zuwa ne a yayin da rikice-rikice daga ɓangarori da dama na cikin gida ke addabar PDP. Manoman shinkafa a Najeriya sun nuna damuwa kan ƙaruwar shigo da ita daga ƙasashen waje, lamarin da suka ce yana durƙusar da nomanta a cikin gida. A cewar su, wannan yanayi ya jefa da dama daga cikinsu cikin matsalar rayuwa. Haka kuma sun ce lamarin na kawo musu cikas a fannin cinikayya, inda ake sayar da ta waje kan farashi mai rahusa fiye da ta gida. Hakan ya sa yawancin manoman ke kasa samun riba ko ci gaba da noma. A hannu guda sun ce tsadar taki da sauyin yanayi na ƙara dagula musu harkar noma, inda suka buƙaci gwamnati ta ƙara tallafawa manoman gida. A cewar su, idan ba a ɗauki mataki ba, ɓangaren noman shinkafa na cikin hatsarin durƙushewa. Tsohon sanata a jihar Kogi Dino Melaye ya bayyana cewa zai iya kayar da shugaban Najeriya Bola Tinubu idan aka gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci, yana mai sukar yadda ake tafiyar da mulki a halin yanzu. Dino ya yi iƙirarin cewa duk wani ɗan takara daga haɗakar jam'iyyun adawa zai iya fin Tinubu nagarta, tare da jaddada cewa yanzu burinsa shine ganin an kawar da gwamnatin da ke kan mulki, ba wai dole sai shi ya tsaya takara ba. Haka kuma ya yi zargin cewa za a iya samun cikas a sahihancin zaɓe, sai dai ya ce dole ne a tabbatar da adalci. Ya ƙara da cewa ba shi da wani fata da ya wuce ceto Najeriya, tare da jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin 'yan adawa domin cimma wannan buri. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kakkausar suka ga hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta Najeriya NBC kan wani sabon umarni da ta fitar ga kafafe. Wannan ya biyo bayan wasu sabbin dokoki da tsare-tsare da hukumar ta NBC ta bullo da su, waɗanda ta buƙaci kafafen yaɗa labaran ƙasar su riƙa bi. Sai dai Amnesty ta ce wannan mataki na ƙoƙarin takura 'yan jarida ne da hana su gudanar da aikinsu cikin 'yanci. Amnesty ta yi zargin cewa umarnin na iya jefa kafafen yaɗa labarai cikin tsoron yin rahoto da gaskiya, wanda hakan zai zama barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki da dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta daina amfani da NBC wajen takura 'yancin 'yan jarida, tare da kira ga kafafen yaɗa labarai da su ci gaba da aikinsu cikin 'yanci da jajircewa. Najeriya da Turkiyya sun cimma yarjejeniya kan kafa babbar cibiyar horas da sojoji a Najeriya domin ƙarfafa tsaro da inganta ƙwarewar jami'an soji. Wannan mataki na daga yunƙurin gwamnati na magance matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzara. Jaridar Punch ta rawaito cewa ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya tattauna da takwaransa na Turkiyya Yasar Guler yayin wani taro inda aka amince da fara aikin. Bayanai sun nuna cewa za a kafa cibiyar tare da fara amfani da ta wucin gadi kafin kammala ta. Shirin zai mayar da hankali kan yaƙi da ta'addanci da amfani da fasahohin zamani. Haka kuma zai haɗa da musayar fasaha, inganta tsaron iyakoki da kuma tallafawa dawo da tubabbu cikin al'umma bayan ajiye makami. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su da aka rigaya aka saurara. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Zan iya kayar da shugaba Tinubu idan aka gudanar da sahihin zaɓe, a cewar Dino Melaye. Ƙasar Turkiyya za ta kafa sansanin horas da sojoji a Najeriya. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.